Ta masu ƙungiyoyi suna da hazaƙa, amma ba su da tallafi. Su ma muna fatan Allah ya kawo tallafin da gwamnatin da za ta musu da harkar talauci ta bar komin ɗan Isa. Muna ƙara nuna ta'aziyyarmu ga sojojin nan wanda aka kashe su. Muna fatan ai ta'adda Allah ya maganin muna kai. Wanda duk za su hana Nijar ta ci gaba, Allah ya mun maganin su.
Yayin da yake karɓar sanarwar da sunan hukumomin koli, shugaban karamar hukumar Ɗan Isa Adamu Gerau ya yaba ma jama'ar Ɗan Isa da suka fito kwasu kwarkwatar su, musamman ma sarakunan gargajiya, inda kuma ya kai koke-koken jama'ar Ɗan Isa akan waɗansu buƙatu da yake ganin ya kamata gwamnati ta yi ma al'ummar ta Ɗan Isa.
Ka a yi ƙasa a gwiwa, a ci gaba da wannan addu'a, a ci gaba da wannan kokowa har lokacin da aka samu nasara akan wagga matsala wadda take tunkarar mu. Kuma wanda saƙo wanda kuka kawo mana, wanga gwamnati, ina tabbatar muku da cewa matsalar tsaro in Allah ya don za mu kai shi inda ya kamata ko da Allah bisan shi. Inda nake jaddada cewa lalle al'umma Ɗan Isa al'umma ce mai kishi. Kun yi zancen hanyoyi, wannan gaskiya ne. Ba mu da hanya burji ko metir guda. Kuma kowa ya san hanya ita ce tushen arziki. Mun kawo wanga koken ya mu daɗi. In Allah ya yarda mu ma za mu kai shi inda ya kamata. Na ƙarshe wanda na riƙe shi ne wannan na kamar yadda kuka faɗi. Duk wasu 'yan sace-sace kai hatta ko sabon moto gare ka za ka aje shi ba mai ɗauka.
Malamai sun jagoranci sallar azahar, sannan aka yi addu'o'in alkunutu ga masu mai manufa ga ƙasar Nijar. Wannan taron na gangami yana ƙara nuna yadda al'ummar suka amince kuma suka yarda da jagorancin hukumomin soja na ƙasar nan ta Nijar, ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa.
Daga nashi waje, mai martaba Sarkin Junju, wanda ake ce da shi Alhaji Bashir Hambali, ya yi wata sanarwa inda ya kira ga 'yan ƙasa baki ɗaya da cewa mu tashi tsaye tsayin daka, mu mai da hankali akan noma domin wadatar da cimaka isassa a ƙasar mu Nijar, saboda mu kawo ƙarshen duk wasu matsaloli da aka fuskanta. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Alhaji Bizu Abubakar ya haɗa mana.
Lalle azimun takunkuma na rashin adalci da rashin mutuncin da sai da yawo da UEMOA suka kakaba ma ƙasar mu Nijar sun janyo waɗansu matsaloli da wahalhalu da muke iya kallo ta fannoni guda biyu. Fanni na farko ya danganta da yanayin ƙasar mu, kasancewarta ba ta da gaɓar teku na shigowa da kaya kai tsaye. Fanni na biyu shi kuma ya danganci al'amarin noma a Nijar da kuma ƙarancin amfanin da ake samu a kowace shekara. Dalilin da yasa kenan ƙasar mu Nijar ke ƙoƙarin nemo abinci a ƙasashen waje saboda cike gibin da aka rasa. Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatin wucin gadi sun yi iya ƙoƙari domin daƙile tsadar rayuwa a wannan shekara ta bana dangance da waɗannan takunkuma na keta da kuma baƙin ciki na yawo. Amma duk da haka cimaka ta yi tsada ƙwarai, hasali ma shinkafa wacce farashinta ya yi wani tashin gwabran zabi a cikin kwanakin baya-bayan nan. Lura da duk wannan ne ya sa mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ya ce yanzu wajibi ne a tashi a waye ma al'umma kai domin su canza halayensu, su dukufa ga aikin noma saboda wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci.
Ya kamata mu san da babu zancen ci gaba ga al'ummar da ke da yunwa, babu zancen tsaro ga al'ummar da ke da yunwa, babu zancen ilimi ga al'ummar da ke da yunwa, babu zancen lahiya ga al'ummar da ke da yunwa. Muna zancen mu kare mutuncinmu, mu kare martabanmu. To menene ya kamata mu yi don mu kawo gudunmuwarmu na ci gaban ƙasa? Shine mu koma mu aiki. Mu koma mu aiki don a ce Nijar yau tana iya ci da kanta.
Tabbas ƙasa ba ta ƙarya, kamar yadda kuke ganin kat a nan a yankin karkarar Junju. A wannan wuri dai ni'ima ce ga ta nan Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ta sosai, kuma wannan yana nunin cewa idan aka tashi tsaye, aka jaye ƙahon wando, aka sa hannun jari wanda ya kamata, to za a samu amfani mai yawa kai tsaye, kuma za a iya sarrafa amfanin noman da aka samu ba wahala, kamar misalin irin yadda aka soma sarrafa rogo a nan yankin karkarar Junju, ana yin garin kwaki da shi ko tafiyoka da sauransu, kamar yadda Malam Musa Ibrahim, ɗaya daga cikin masu garuruwa na yankin, ya yi mana ƙarin bayani.
Muna son tallafi zuwa ga aikin rogo, muna iya ba Nijar abinci. In gagarinmu da kwankwantinmu da tafiyokanmu Da sitatin mu ba mu ruwan mu da na Benin ko na Najeriya.
Haka ne, banda rogo, rake ma ana iya sarrafa ta a nan yankin karkarar ta Junju. Dalilin da ya sa kenan mai martaba Sarki Hambali ya yi ƙoƙarin gina wani kamfani na sarrafa rake domin yin sukari. To amma waɗansu matsaloli suka sa har yanzu kamfanin bai soma aiki ba. A yanzu kam abin lura dai a nan shine cewar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatin wucin gadi na da madogara babba domin rungumar ire-iren waɗannan ayyuka na ci gaba da kuma ƙaruwar al'umma, ta yadda za su ba da damar wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci.
Kamar yadda kuka sani dai, a zagayowar mako na Maulidi ana yin bikin Maulidin, kuma a bakannin aikinmu na jihar Tawa da na jihar Diffa sun aiko mana da rahoton yadda aka gudanar da bikin Maulidin, kamar yadda za ku ji a garin Ƙauren Asha. Shi dai wannan maulidi ya samu halartar hukumomi da kuma baƙi daga ƙasashen waje, yayin da a jihar Diffa ma an samu halartar manya-manyan malamai da kuma makwabta na ƙasashen makwabta da kuma manya-manyan baƙi daga ƙasashen waje, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da abokan aikinmu suka aiko mana.
Shi dai wannan zama na maulidi da aka tafiyar a ranar jiya a nan unguwar Algirgide da ke cikin kwamitin Difa ya samu ganin halartar ladin ya musulmi waɗanda suka fito da fifi. A tsakiyar wannan zama da yabo da bege zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma addu'o'i na musamman da aka gabatar zuwa ga ƙasar mu.
Mun haɗu a nan wato saboda yanayin wato halin da ake ciki na ƙasa, wato malamai mu na cikin Difa sukan tattaro malamai ko na ina daga ina, na ƙasar waje, na nan ciki, kai makwabtanmu Najeriya ne, mutanen Mali, Chad, ko ina suna nan suna ta gayyatan malamai daban-daban zo su yi wa ƙasar addu'a. Kuma alhamdulillah muna ganin amfanin addu'a. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a usilaful mu'mini, wato ita addu'a wato takobi ce, ita ce takobin mumini. Saboda haka sai muka samu jagorori wato a ƙasar sun tsaya akan addu'a, babu wani abin da suka tsaya a kai kamar irin addu'a. Saboda haka muna wato ƙara musu ƙaimi, muna ƙara kiransu akan yadda suka tsaya suka dasa ko ta ina. Yanzu a nan Nijar duk wata jihar da ka shiga wato za ka samu malamai sun zo sun taru suna ta addu'a, suna saukan Alƙur'ani, burin su ƙasa ta zauna lafiya, talakawa su zauna lafiya. Ba mu da wata makami, ba mu da wata wato ƙarfin da za mu yaƙi da wata ƙasa, amma kuma muna da ƙarfi. Kaga wannan carbi wallahi tafi dukkan wani nukiliyan da kake gani a duniya. Saboda haka su sai Allah ya farkar da su suka gane, suka zamanta wannan shine nukiliyansu, shine bom ɗinsu, su ne bindigoginsu ko ta ina. Gashi nan dai tun da safe aka taru a nan, karatun Ƙur'ani ne ake yi, addu'o'i ake wa ƙasan. Saboda haka alhamdulillah mun gode wa Allah, muna wato ƙara jaddada godiyanmu ga malamai. Shi ainihin wanda ya kira wannan taro shine wato Sheikh Goni Musa a nan Arigirgidi. Allah saka masa alheri. Mun ga malamai kala kala, Allah saka da alheri. Abinda ake tsoro Allah ya kawar muna shi, abinda muke so muke buƙata Allah ya kawo muna shi, zaman lafiya ta ko ina, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Security mu da suka tsaya suka kare rayukan mutane, Allah ya kare rayukansu gabaki ɗaya.
A wurin wannan haduwar kuma an samu ganin halartar manya-manyan malumai da suka fito daga sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu, har ma daga ƙasashen ƙetare.
Alhamdulillah, wannan abun da an ma'ana maulidi na godiya shine mu gode ma Allah bisa ga ni'imar da Allah ya kawo mana ta musulunci, ni'imar da Allah ya kawo mana ta samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine Maulan Shehu Muhammad Kaura Asha radiyallahu ta'ala anhu da ya assasa wannan maulidi a Kaura Asha, ya ga kuma maulidin ya samu karɓo a cikin garin Kaura Asha, sannan ya assasa shi a cikin sassan duniya.
Garuruwa
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Duk waɗanda suka yi mauludin na a taro a gode wa Allah, domin mutum ya samu Allah ya ba shi ganewa, ya ba shi musulunci, ya sa shi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole na ya zauna ya gode ma Allah. To kuma gashi alhamdulillah mun zauna an gabatar da wannan maulidin, an yi addu'a ga ƙasar mu ta Nijar, an yi addu'a ga musulmai, an yi addu'a ga 'yan bokonmu, an yi addu'a ga masu karatunmu, an yi addu'a ga masu wurin neman mu. Kowa ya zauna cikin farin ciki, ya ta cikin farin ciki, kuma an yi wa'azi, an ƙara faɗakar da mutane da irin akhlaq, ɗabi'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda aka karatun mauluduka da masallatai na khamsu salawati da masallatai juma'a da kuma wurin da ake zama wurin maulidi, duk inda an ka zama, babban abin da ya sha muna kai a yi addu'a ga ƙasanmu, a yi addu'a ga waɗannan jagorori namu, domin aya ce Allah ya kawo muna mu riƙa da hannu biyu biyu, domin idan ka yi ma jagora addu'a to kaga kai ma addu'a, idan kai ma jagora mummuna addu'a kaga kai ma addu'a. Misali, kamar yadda bayan Allah mutane suke ba da misali, jagora shugaban ƙasa ko gwamna ko ministar, kai masa mummuna addu'a, awa direba ne yana ɗauke da mota ya ciko ta 100, kai addu'a, kai na ce kace kai addu'a Allah ya kawo haɗari, idan aka samu accident ai kai ma ba za ka fita ba. To kenan 'yan ƙasar nan, shugaban ƙasa da ministoci da sauransu suka samu matsala, mu ne muka samu matsala. Annabi ya ce hubbul watan min al-iman, son ƙasa daga cikin imani. Babu ba idan mu ba su kwana, jikinmu bai kwana, muna nan muna addu'a, muna roƙon Allah ya nuna mana ƙasar mu ta tashi lafiya, ta kwanta lafiya, shugabannin mu sun zamana lafiya kuma sun daidaita ƙasar mu. Duk abin da ana alkhairi na arziki Allah ya dosha cikin wannan ƙasa ta mu mai albarka, ƙasar mu ta Nijar, ita a ƙasar mu. Wannan shugaba namu da Allah ya dora mana, Abdurrahman Tchiani, Allah ya riko da hannun shi da shi da gwamnati su baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu kakkare labaran namu da wannan nasara da jami'an tsaron jihar Damagaram suka ci na ganin cewa sun cafke waɗansu mutane ɗauke da miyagun ƙwayoyi wanda kuma dubunsu ta cika. Daga Damagaram, Rakiya Adamu ta aiko mana da rahoto.
Jami'an tsaro na huskar 'yan sanda na wannan jiha ta Damagaram sun cafke wasu masu sufurin miyagun ƙwayoyi wanda a yau da sahi aka nuna ma magabata na wannan jiha ta Damagaram, a sahun gaba mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo. A cewar komisar da polisi Ismaila Aliyu Umaru, an kama wato ɗarmi na tabar wiwi 75, 60 kin an kama su a shigowa ta jihar Damagaram hanyar Magarya, kana 13 an cafke su ne a nan cikin birnin Damagaram, musamman ma a ɗa'ira ta biyu, wanda jami'ai na polis na wannan kwamsariya ta ɗa'ira ta biyu bayan bincike su ne suka cafko su. Kana kuma an samu wasu ɗarmi biyu na wiwikin a wani gari da ke nisan kilomita 28 daga nan birnin Damagaram bayan samun wani cikakken wato rahoto. Sai kuma an samu wasu ƙwayoyi da kuɗi, kana kuma da saluloli a hannun waɗanda aka cafken. Hakan yasa darakta na jiha na huskar wato jami'an tsaro na polis, komisar Musi Amadu, da shi da procurer na wannan jiha ta Damagaram suka kai safifiyar godiya su zuwa ga jami'an tsaro game da irin wannan jan ƙoƙari da suke yi, kana kuma da wata godiya zuwa ga al'umma da suke ba su haɗin kai domin yaƙi da sufuri da kuma sai da miyagun ƙwayoyi. A yayin da ya ɗauki magana, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, shi ma safifiyar godiya ce da jinjina ya kai ma dokacin jami'an tsaro na wannan jiha ta Damagaram game da irin shan ƙoƙarin da suke yi can zuwa can domin cafke masu sufuri da kuma sai da miyagun ƙwayoyi, kana kuma ya kai jinjina zuwa ga al'umma da suke ba su a haɗin kai. Mai girma gwamnan jihar Damagaram ken yana mai cewa:
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da sauran jami'an tsaro suka kama, wadda ke hitowa mahi yawa daga Nigeria, wasu suna sayar da ita, wasu kuma sun yi tsari wanda za su ita da ita suka yi ta wani waje. Gaskiya, kamar yadda muka faɗi, wannan aiki yana kawo muna miskila ƙwarai cikin jiha, saboda duk wanda ya sha taba kun san hankalin shi yana batuwa, wanda ko hankalin shi ya batu bai na iya yin komi. Za mu ce ya Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
Mu bayyana muku da cewar.
Kanal Isuf Labo ya ƙara tuni ga al'umma na wato yaƙi da sufuri da kuma sai da miyagun ƙwayoyi yaƙi ne da ya shahi kowa da kowa, don haka al'umma kowa ya kawo hannun shi domin a samu a yaƙi wannan sufuri da kuma sai da miyagun ƙwayoyi, ganin suna da illoli masu yawan gaske, musamman ma ta huskar tattalin arziki, kiwon lahiya da dai sauransu.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da wani suka taya muka gabatar da shi tare da.